Abubuwan da suka haddasa rikicin Falasɗinawa da Isra'ila suna da sarƙaƙiya a ɓangarori daban-daban, amma akwai wasu muhimman abubuwa da suke haifar da rikicin da ake ci gaba da gwabzawa a halin yanzu. Na farko, da'awar tarihin da Yahudawa da Falasɗinawa suka yi kan mallakar wannan ƙasar ta zama cece-kuce. Bugu da ƙari, gudun hijira da Falasɗinawa suka yi daga gidajensu da kafa ƙasar Isra'ila a shekarar 1948 ya haifar da tashin hankali da rikici. Rikicin Isra'ila da Falasɗinawa kuma ya samo asali ne daga aƙidu na addini da na siyasa waɗanda ke ƙara dagula lamarin. Duk waɗannan abubuwan sun haifar da tashin hankali a shekaru masu yawa da yaƙe-yaƙe da kuma rikice-rikicen da ake ganin ba za a iya warwarewa ba. Saboda haka akwai 'yan ƙayyadaddun al'amuran tarihi waɗanda suka taka muhimmiyar rawa wajen ruruta rikicin da ke faruwa a yanzu. A wata yarjejeniyar Balfour ta shekarar 1917, wadda gwamnatin Birtaniya ta bayyana goyon bayan kafa ƙasar Isra'ila a yankin Falasɗinu, shi ma ya haifar da gagarumin rikici. Bugu da ƙari, yaƙin Larabawa da Isra'ila a shekarar 1948, inda sama da Falasɗinawa 700,000 suka rasa matsugunansu, da kuma yaƙin kwanaki 6 da aka gwabza a shekarar 1967, wanda ya haifar da mamayar da Yahudawa ta yi a yammacin gabar kogin Jordan da zirin Gaza, wanda shi ma ya yi tasiri sosai kan rikicin. Wani muhimmin al'amari shine farkon tawaye wanda ya fara a shekarar 1987 a matsayin wani yunkuri na tsaurin ra'ayin adawa da mamayar da Yahudawa ke yi a yammacin kogin Jordan da zirin Gaza. Yin tawaye na biyu ma, wacce ta fara a shekarar 2000, tana da nasaba da ƙaruwar tashe-tashen hankula da ta'addanci wanda ya ƙara dagula rikicin. Baya ga waɗannan al'amuran, akwai tarihin rawar da Amurka da Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran ƙasashen duniya suka yi, wanda shi ma ya yi tasiri a rikicin. Kuma a rashin zama teburin sulhu don nemo hanyoyin zaman lafiya a cikin shekaru da dama ya ba da gudunmawa sosai ga yanayin yaƙi da ake ci gaba da gwabzawa a halin yanzu. Baya ga abubuwan da suka faru na tarihi da siyasa ya haddasar, akwai kuma nuna ɓangaranci na addini da na aƙida da ke taka rawa a cikin rikicin, da kuma irin muhimmanci na addini da wani yanki yake da shi a Jerusalem ga Musulmai da Yahudawa, wanda ya haifar da tashin hankali yayin da ɓangarorin biyu suka ɗauki ƙasar a matsayin wani wuri mai tsarki a gare su. Bugu da ƙari, wasu daga ɓangarorin biyu na kallon rikicin a matsayin gwagwarmayar rayuwa wanda ke ƙara rura wutar rikici. A ƙarshe dai, ƙaruwar mutane daga ɓangarorin biyu masu rajin kishin ƙasa daga ɓangarorin biyu ya ƙara dagula rikicin tare da yin wahalar cimma matsaya mai ɗaurewa. Duk waɗannan abubuwan sun haifar da tashe-tashen hankula a yankin, duk da yake an yi wasu yunƙurin samar da zaman lafiya, ciki har da yarjejeniyar Oslo na shekarar 1990 mai taken cikakkiyar mafita mai ɗaurewa ga rikicin da ya gagara. A yau dai lamarin ya ci gaba da yin tsami, inda ake samun tashe-tashen hankula tsakanin Yahudawa da Falasɗinawa da yake ci gaba da sanadiyar mutuwar ƙananan yara da tsofaffi. Rikicin ya kuma haifar da ƙaruwar rashin zaman lafiya a yankin tare da ɗaukar hankulan mutanen duniya. Shin me kuke so ku sani game da rikicin da ke wakana tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa? Ku ajiye mana a comment section.